Stand naka bai tsaya ba. Ya zo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, a cikin wannan wata mai albarka, wata na Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda ya dace da yau 25 ga watar uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. A yau muna daren nawa ne ga Sha'ban? Muna daren 23 ko 22 ne? Muna 22 ga watan Sha'ban. Muna 22 ga watan Sha'ban. A yau bilakika ban yin tunanin gaskiya yau za mu iya yin karatu, amma Allah bi qadarihi wa tawfiqihi bi mannihi wa hikmatihi, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana ba tare da tunaninmu ba, sai Allah ya kaddara yau ɗin nan za mu yi karatu. So muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa abin da za mu faɗa ya zame alkhairi a gare mu duniya da lahira. Kuma dama tafsir muke gabatarwa a cikin wannan wata mai alfarma. Insha Allah ta'ala yau kuwa za mu yi jawabai ne akan abin da ya fuskance mu, shine azumin watan Ramadan. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suke cewa la ya juzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Baya halatta a lokacin da mutane suke da buƙatar jin wani bayani a jinkirta wannan bayanin. Suka ce bai halatta, saboda lokacin mutane suna cikin bukatuwar aji bayanai akan wani mas'ala da ya shafi abin da suke cikin shi. So kuma gadan-gadan mun fuskanci Ramadan, kuma Ramadan ya fuskanto mu. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ga wannan wata cikin koshin imani da lafiya. A ‘yan uwa, abinda zan faɗa ba sabbi ba ne, kusan ababe da yau da kullum muke maimaita su, su ne za mu maimaita su a cikin wannan zaman.
Takaitaccen zama insha Allahu ta'ala. Ko da yake ya kamata a ce wannan maudu'in mun sa masa suna, ba littafi zan bi ba kai tsaye, sai dai kaman summarizing ne na wani littafi da yake ma'rufun ladal kullu talib, ma'rufun ladal kullu talib, kowane ɗalibi wannan littafin ma'ruf ne ladai insha Allah ta'ala. Ma'a ziyadat a babin wasu babubuka insha Allah. Ina ga ko ka cire cajan kawai don zai dame mu. Barakallahu fikum. Yana daga cikin abin da ya kamata a ce mun bayyana shine wannan topic namu sunan shi azumi garaɓasar musulmi. Ma'ana idan ka ga garaɓasan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wa musulmi, ya zuba wa musulmi a cikin watan Ramadana, ba ma a watan Ramadana ba, akan azumin kawai, to ba ƙaramin kyauta Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya azumi a ibadance, azumi wani alkhairi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa musulmi gwajar eban garaɓasa na ladaddaki a cikin shi. Na biyu, a likitance Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta ɓangaren kiwon lafiya na ɗan adam, shi azumi ya taka rawar gani gwajar wato gayyato wa mutum mai azumi wato lafiya a gangan jikinsa. A hankalce azumi wani makaranta ne na musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shara'anta shi saboda wato koyar da wasu darussa waɗanda suke muhimmai da mutum ba zai iya fahimtar su ba sai idan misali ya shiga wannan makaranta ɗin. Misali, a cikin al'umma azumi na karantar da mu cewa lallai al'umma kala biyu ne. Akwai al'umma da suke mawadata da Allah ya wadatar da su da abin da za su ci, su sha, su tufata. To kuwa ta yaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana wato wani abin da dukkaninmu za mu gane wanda yake cikin ni'ima ya samu damar godiya wa wannan ni'ima da Allah ya yi masa, a sanar kuma a ɗayar ɓangaren ya tuna cewa lallai a sai 'yan uwansa waɗanda ba su samu wannan ni'imar ba suna cikin wani nau'i na azabar rayuwa, ya taimake su. Kai kuwa da kake cikin wannan nau'i na rayuwa na wato wahala ta yiwuwa, to sai ka fahimci cewa ba wai domin Allah ya kika ba ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ka da wannan yiwuwa ɗin. A'a, Allah ya kasafta maka rayuwarka ne, kuma sai ka ɗauki kai taka sai ta faɗo ta wannan ɓangaren na wato da za ka fama da wannan yiwuwa ɗin. Mun gane ko? In ka yi haƙuri da shi a wannan duniya ɗin, to a gobe kiyama sai ka rabauta duniyarka da kabarinka da gobe alkiyama. Kaga dama inna Allaha idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya fa alaihi rida wa man sakhita fa alaihi sukhut. Kaga idan Allah ya jarrabe ka ka gode masa, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kara maka, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kaga wannan jarabawa ne. To Allah yakan iya jarabe ka a duniya don ya kyautata maka lahira din. Kuma jarabawa tana zuwa ta ɓangare biyu, ta ɓangaren ni'ima da kuma ta ɓangaren wato nikma, shine wato azaba, ko ta ɓangaren jarabawa kamar yiwuwa ko talauci. Waɗannan duka jarabawa ne. Wa nabluukum bisharri wal khair fitna. Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarabe mu da alkhairi, zai kuma jarabe mu da abin da yake Ba alkhairi ba ne a zahirinta a gwajenmu, kamar wato yiwuwa ɗin, kamar kuma rashin abinci. To kuma akwai lokaci da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake equalizing ɗin mutane don dukkaninsu su zamanto bai ɗaya. Allah ya nuna musu cewa su fa al'umma ce guda ɗaya. To don haka su zamanto masu taimakon sashinsu. Wannan shine hikima da ya sa Allah Ta'ala sai ya zaɓi wani wata daga cikin watanni, sai shar'anta azumi. Azumin sai ya zamanto dukkan wanda zai furta kalimatu shahada, sai aka ce dolensa ne ya yi wannan azumi ɗin. Kaga akwai hikima masu yawa a ciki, wato a ɓangaren ijtima'iyya, wato a community ɗinmu ko society da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rayar da kai a ciki na musulmai. To wannan akwai hikima na shar'anta azumi a ciki. A gurguje, 'yan uwana, in za mu dubi wannan maudu'i ɗin, na farko akwai ta'arif. Menene azumi? Azumi a yaren Larabci ma'anan shi shine al-imsak, al-kaf wal imsak. Al-kaf, kamewa. Idan aka kame daga abu, ana ce da shi sama. Misali, idan doki yana tafiya sai ya kame ya tsaya, ana cewa samal khail. A Larabci ana ce sama bi ma'ana waƙafa, ya tsaya. Ina fatar mun gane. Khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatun. Kaga khailun siyam ana nufin wasu azumi, wasu dawakan a saye suke, wasun ko ba ma a saye suke ba. Ina fatar mun gane. Kaga siyam a nan ba wai yana nufin wato wasu azumi, wasu dawakan suna azumi, wasu ba sa yin azumi ba. A'a, siyam ana nufin kamewa, alqaf. Idan mutum ya yi shiru ya bar magana, ana ce da shi sama anil kalam, ma'ana ya kame ya bar yin magana. Inni nazartu lirrahmani sauma, na yi bakancin barin magana, na yi wa Ubangiji mai rahama bakancin zan bar magana. Falan ukallima yawma insiya, ko falan nukallima yawma insiya, yau gaba ɗaya ba zan yi magana ba. Wannan asiyamu ana nufin ma'ana al-imsak ko al-kaffu anil kalam, ma'ana kamewa ga barin magana, shine ma'anar wato al-kaf. Idan aka zo ta ɓangaren shari'a, a shar'ance idan aka ce asiyam, ana nufin wato al-imsak an jami'il muftirat bi niyyati ta'abbudi lillahi tabaraka wa ta'ala min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shams. In an ce azumi, ana nufin shine al-imsak, kamewa, an jami'il mufdirat, daga dukkanin dangin ababe da suke ɓata azumi ɗin. Duk dangin abun da yake ɓata azumi, to kamewa daga gare shi tare da niyyar bauta, kuma daga hudowar rana zuwa faɗuwar rana, daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana, wannan shi ake ce da shi azumi. To a nan ababe guda uku kawai za mu duba. Idan aka ce al'imsak, me ake kamewa? Sai mu ce ana kame ababe kamar haka. Abu na farko, ana kame wato harce daga ci da sha da kuma kalamai waɗanda suke ba sa kan tsari, su ne alhafawat ko alhazayat ko allagawat. Ina fatar mun gane. Waɗannan ka kame daga gare su Wajibi ne, ba wai sunna ba ne ko mustahabbi. Jama'a, muna fahimta? Kamewa daga ci da sha wajibi ne, ka bar ci ka bar sha. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Kamewa daga ci da sha, mun gane wannan? Kamewa daga maganganun basa. Mallam yada kaula zur wal amala bihi wal haja falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Kamar karya, kamar rada, kamar annamimanci da dukkan wani magana da ka sani wato ba halascacce ba ne a musulunci, kamewa daga gare shi wajibi ne. Fahimtu ma za jayidan? Wannan shine ake ce da shi al-imsak. Gaba na biyu da ake kamewa, ana kame wato farji, sai ka ce harce da ciki ko a wancan kalaman da muka yi. Gaba na biyu shine farji. Ba za ka kusanci iyalinka ba daga hudowar rana zuwa faduwar, daga hudowar alfijiri as-sadiq zuwa wato faduwar rana alhakiki. Mun fahimci wannan? Saboda Qur'ani ya ce uhilla lakum lailata siyamin rafasu ila nisaikum hunnan libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullah. Kaga waɗannan gaba ɗaya ana nuna mana a daren azumi aka halasta mana, ba a halasta mana yinin azumi wato saduwa da iyali ba. Don haka sai mutum ya kame al'auransa daga me? Daga ababe uku shi ma ko fiye da haka. Abu na farko dangane da jima'i, in na ce jima'i shine saduwa da iyalinka, wadda dama in ba a Ramadan ba da rana ko da daddare halal ne ka kusanci matarka, saboda Kur'ani ya nuna cewa a Ramadana ne kaɗai aka haramta muku yinin Ramadan ku kusanci iyalanku. Jama'a mun gane? Uhilla lakum lailatas siyami, daren azumi an halasta muku. Mafhumul mukhalafa, daren da ba na azumi ba da kuma yininsa shi halal ne a gare ku dama. Jama'a mun gane ku? Kuma ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha hadir. Baya halatta wa mace ta yi azumi, azumin da ba Ramadana ba, alhali mijinta yana halarci a gari, illa bi iznihi, sai dai da izinin shi. To me kenan ake gaya maka? Saboda kar ta yi azumi alhali mijinta yana da bukatanta a cikin yinin Ramadana. Kaga kenan wasu da suke cewa mata ba ta halasta wa mijinta sai da daddare, wannan fahimta ɗin ya ci karo da nasosan Alkur'ani da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine al-imsak, kamewa, kafful lisan wal batar, sai kuma kamewa kafful, yani al-imsa, imsakul farj, kamewar al'aura, sai kuma me? Kamewar kafafunka zuwa guraren haramtattu. Wannan ko ba a Ramadana ba bai halatta, barento a Ramadana haramcin ya fi sanani, mana ashaddu taharim. Jama'a mun gane? A Ramadana haramun ne, A wajen Ramadana ma haramun ne, amma da za ka kimanta haramcin Ramadana da haramcin wajen Ramadana, kamar ka ɗauki abu biyu ne ka dunkula shi waje guda. Mun gane ko? Ga asalin abun haramun ne, ga kuma yanzu an samu darajar Ramadana, sabon Allah a Ramadana ashaddu taharim. To kaga kenan haramun ne da haramun suka haɗu. Mun gane ko? To haramcin ɗin ya fi sanani. Kamar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu irin wannan misali a wajen shiga masallaci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi. In mun ɗauki masajid jam'u masjid, mun gane ba? Wa annal masajida lillahi, ka sani almasajid jam'u masjid, masallatai na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kar ka hada wani tare da Allah a ciki. To tambaya, mafhumul mukhalafa, ayan nan na da mafhumul mukhalafa? Ma'ana a wajen masallaci ya halatta ka hada Allah da wani? Bai halatta ba. A'a, ana nuna maka a masallaci ya fi sanani, shirka a masallaci ya fi wato sanani da kuma tulin azaba da tulin zunubi. Jama'a, mun gane? So wannan shine in mutum ya saba wa Allah a Ramadana, to zunubin yana da ninkin zunubai. Sai kuma kafful yad, kame hannunka, ka kame hannunka, kar ka taɓa abin da bai halasta gare ka ba. Wannan taɓe-taɓen ya danganci ka ɗauka ko ka taɓa ko kuma ka yi ishara. Ɗaukawa kamar ka ɗauki ka je ka saci abun da ba naka ba, kamar ka kwaci abun da ba naka ba. Na'am, wannan duka ɗaukawa ne, baya halatta. Sa'annar taɓawa kamar ka taɓa matan da ba matarka ba, baya halatta, baya halatta. Mun gane ko? Kamar ishara gujar wato zunɗe da yakuce. Yakuce shine ka taɓa mutum don ka yi masa ishara zuwa ga mutumin da kuka yi gulmansa. Wannan yakucin Allah ya yi alkawarin narkon azaba a kai. Allah ya ce wailulli kulli humazatin lumaza. Kaga allamzu yana daga shine allumaza din, wato masu yakuce. Jama'a, mun gane? To wannan yana daga cikin ababe da mutum zai nesanta da hannun shi. Sai ido, an haramta maka ka yi kalle-kalle, ka kalli abin da yake bai halatta gare ka ba. Daga ciki kallon tsiraici, kamar aflamul jinsiyat, aflam irin blue film da ake yi. Za ka ga an yi blue film an saka, sai ka ga mutum a Ramadana sai ya shiga cikin ɗaki ya rufe kansa, kaga yana kallon fina-finai. A bilkulliya fim ɗin an shirya shi akan wato blue film ne, ko kuwa a ɓangaren fim ɗin akwai blue film, duk haramun ne. Jama'a, mun gane wannan? A ko da ba blue film ba, kallon wani ɓangare na mace wadda take muharramarka baya halatta, wadda take ba muharramiyarka ba baya halatta a gare ka. Jama'a, mun gane? Baya halatta, baya halatta a gare ka. Barento a ce ta tuɓe babu tufafi a jikinta ka kalle ta, ko kuma namiji ya tuɓe ka kalle shi, baya halatta, baya halatta. Yana daga ciki kamar yadda mun sallake a baya, Jima'i da iyali ko kuma ko wato istimna'i, na'am, ko kuma liwaɗi ko zina, duka wancan yana ɓangaren wato kame al'aura. Yana daga cikin abin da za a kame al'aura daga aikata shi. Ubangiji ta'ala ya sare mu daga aikata waɗannan miyagun ayyuka ɗin. So wannan shine ma'anar al-imsak da aka faɗa a ta'arifin azumi, al-imsak. To sai kuma mu dawo an jami'il muftirat, sai ka yi underline a ƙarƙashin jami'il muftirat, wato dukkanin ababe masu ɓata azumi. To ababe da suke ɓata azumi suna da yawa, amma a babin buga misalai mu ambata ko da guda biyar ko takwas haka. Daga ciki akwai shi jima'in kansa yana ɓata azumi, wannan muttafaq bainal fuqaha, malaman duniya kakaf sun yi ijma'i, idan mutum ya sadu da matansa azumin shi ya ɓaci, ita ma azuminta ya ɓaci. Mun gane ko? To akwai kafara kuma a kan shi inda gangan ya sadu da ita a cikin Ramadana kuma bayi da wani uzuri da ya halasta masa ajiye azumi. Mun gane ko? Ta iya yiwa yanzu wani zai iya tambayar ka, zai ce mutum ne, kai ne alkali, misali kamar kai ne alkali yanzu, mutum ya ce maka wallahi wani mutum ne na gan shi ya ci abinci a Ramadan, na'am, ya sadu da matan shi, ya rusa masallaci, kuma ya yi kisan kai duka a Ramadana. Me za ka ce in kai ne alkali? Ku tuna, me za ka ce? Me hukuncinsa? Me hukunci wanda ya kashe rai? Ok, tsoro kuke ji? Kaga kai sai in kana da zafin kai zaka ce a kashe shi kawai. Hukunci wannan kawai a kashe shi a tunda ya kashe kai rai ko? A'a. Kuma gashi ya rusa masallaci. To amma ku ji, ku saurare ni da kyau ku fahimci me zan ce yanzu. Ta iya yiwuwa mutumin nan ya zamanto bayi da komai sai lada. Alhaji ya tashi. Ka ji zunuban da na irga. Ya ci abinci a Ramadana, ya sadu da matan shi a Ramadana, ya yi kisan kai a Ramadana, ya rusa masallaci a Ramadan, kuma zai iya samun lada. Kaga bambancin fatawa. Mun gane? Wannan mutum, ku dubi yadda zai fito yanzu. Ta iya yiwuwa wannan mutum matafiyi ne, ya dawo daga tafiya. Yana dawowa daga tafiya ya tadda matansa yau ta yi sarki. Dukansu ba su da azumi, sai sadu da ita a cikin yini Ramadan ne. Akwai zunubi ko babu? Babu ba? Akwai lada ko babu? Akwai. Akwai lada. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Sahabbai ma sun har sun tambayi Annabi suka ce aya atiya ahaduna sha'wata wa yakunu alaihi ajr, ko ba haka ba? So na biyu, ya rusa masallaci. Ta iya yiwuwa direba ne na katafila, an gina masallaci kuma akan kabari. Da aka gane masallacin na akan kabari ne, alkali ya yi declaring cewa a je a rusa masallacin, sai je rusa. Akwai lada ko babu? Akwai. Haka, saboda ba a gina masallaci akan kabari.
Mun gane? Ta iya yiwa mutum ne wanda yake aiki a kotu. A musulunci akwai waɗanda ake ɗokansu, idan alkali ya yanke hukunci su suke zartar da wannan hukunci. Alkali nashi zai rubuta a yi masa bulala 100. Mala'ika daga sama zai so ya ma bulala? Kaga mutum ne ɗan uwanka zai ma bulala, haka ne? Ko da yake na ga wasu ƙasashen an samu inji na shauɗe mutane, so akwai kuma inji na yanke kan mutum. Idan mutum misali watakila an kama shi ɗan fashi ne, ko an misali dai an kama shi ya yanke kan mutum, to shi ma za a yanke kansa. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs. To sai aka ce alkali sai ya hukunta masa, ya hukunta wannan da ya kisan kai a je a kashe shi. Shi ko wannan mai yankan kan shi kuwa yana da azumi ranan kuma a Ramadana ne, sai aka ce ya je ya yanke kan wannan, sai je ya yanke. Kaga kisan kai yayi, ko ba kisan kai ba ne shi? Kisan kai ne. Zai samu lada ko ba zai samu ba? Kaga yanzu ba bayanin zunubi muke ba, tunda zartar da hukunci aka yi akan shi. Me rage? Kun gamsu? Kenan a matsayinka na ɗalibi me ya kamata ka yi? Daga ka ji magana an ce maka wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kar ka me, kar ka yi saurin hukunta shi. At-tasri'u fil hukm yajlibu nadab, haka malamai suka ce. Gaggauta hukunci akan mutum yana sababta nadama madawwamiya. Yanzu kaga da za a baka alkalanci a cikin mintuna, a ce ka zartar masa da hukunci, kawai za ka rubuta masa a kashe shi, alhali kuwa ibada ya yi. Mun gane? To wannan kuma ga ɗalibai da suke cikinmu, ana so alal akalli idan ka ji mas'ala ko ka ji an faɗi wani abu akan mutum, kar ka yi saurin hukunta masa hukunci har sai ka yi mai ka yi bincike a kai. Shine Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mun gane wannan? Shine al-imsak, kamewa, anil muftirat, daga saduwa, daga misali al-muftirat din su ne kamar in mutum ya sadu da iyalinsa, saduwa yana bata azumi. Sanar kuma na biyu shine zuwan jini ga wato mata. Na uku shine wato ci. Na huɗu sha. Na biyar shine mai na'am, abin da yake wato ɓata azumi shine jinin biki. Alal akalli mun samu biyar, haka ne? So waɗannan suna ɓata azumi. So sai kuma an jami'il muftira, sai ce min tulu'il fajr as-sadiq, daga hudowar alfijiri na gaskiya. Alfijiru fijran, alfajru fajarani. Alfijiri kala biyu ne, akwai alfajru sadiq, akwai alfajrul kadhib, wadda mun sha yin bayani a nan. Wato akwai alfijiri na gaskiya, akwai kuma alfijiri wanda ba na gaskiya ba. Mun gane wannan ko? To amma sai ya zamanto biniyati ta'abbud lillahi ta'ala, da niyyar bauta kai. Da za ka tashi daga safe har faduwar rana ba da niyyar ibada kai azumi, baka ci kome ba, baka sha kome ba. Gaba na biyu, fadlus siyam, azumi na da falala. Kawai zan dinga kira ne, ba wai tare da zan dinga kawo hujjoji ba, saboda na san lokaci ba zai bayu gare mu ba, kuma ina ɗauke da gajiya mal a jikina, kuma kwaɗayin ganin ku ne ya sa kawai na sadaukar in fito a wannan daren. Don gaskiya ina da abubuwa da yawa da waɗanda in kuka ji za ku ce kamar su ma suna da muhimmanci, ba za mu ce sun fi wannan ɗin ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da abin da yake daidai. Da farko, Yana daga cikin falalar azumi, Allah ya irga wasu darajoji guda 10 da yake ba musulmi. Daga ciki akwai azumi. Ka dubi Suratul Ahzab aya ta 35, innal muslimina wal muslimat. Daga ciki Allah ya ce wasa'imina wasa'imati. Mun gane ko? Wannan dalili ne da yake nuna darajar azumi. Kuma a cikin Suratul Bakara aya ta 184, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Yana daga cikin falalar azumi, shi azumi garkuwa ne ga mutum ta fuska biyu. Garkuwa ne gare shi a gobe kiyama, zai hana ka shigar wuta. As-sawmu junna yustajanu bihi al-abdu bihi minan nar. Azumi garkuwa ne da bawa yake kare kansa da shi daga wato shiga wuta gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a hadisin Sahal, Annabi ya ce man sama yawman fi sabilillah zahzaha Allahu baina zahzaha Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa. Wanda ya azumin yini ɗaya saboda Allah, Allah zai nesanta a fuskansa da wuta tsawon tafiyar shekara 70. Jama'a mun gane? Kaga azumi junna ne, yastajinu bihi al-abd bihi minan nar. Bawa zai sare kansa da shiga wuta da azumi. Allah ya azurta mu da yin wannan aiki din. Na biyu, azumi garkuwa ne ga mutum a duniya ta hanyar yadda zai azumi na karya masa sha'awarsa, ba zai iya zuwa saɓawa Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ko Allah bai azurta shi da wato aure ba. Ya ma'ashara shababi man istata'a minkum ba'a falyatazawwaj, faman lam yajid fasiyam famai fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Hadisin Abdullahi bin Umar. Mun gane ko? Saboda haka na farko, azumi zai sare ka daga shiga wuta. Na biyu, azumi zai sare maka sha'awarka, sha'awarka ba zai wato fi karfinka ba. Falalar azumi na biyu, duk cikin ibadun Allah babu ibada da ke gaggauta shigar da mutum aljanna kamar azumi. An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ce masa wani aiki ne wanda zai shigar da nuna mini, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, ka nuna mini aikin da idan na aikata zai shigar da ni aljanna da gaggawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bisau la mislala, ina horonka da azumi don babu kwatankwacin azumi a duk cikin ibadu. Na uku, ana saka wa masu azumi a gobe kiyama ba tare da sai an yi lissafi ba, babu accountability. Mun gane ba? Babu irga, ba za a irga ba, babu irge. In za a tashi bawa mai azumi lada, ba a irga ga adadin da za a bashi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. As-sabiruna al-awwal da zaka kawo su ne masu azumi. Dan daga cikin azumi akwai me? Akwai haƙuri. Jama'a mun gane? Shine Ibnu Kasir ya kawo asar daga magabata, wadda gobe kiyama masu azumi za su tashi su tinkari kofan aljanna tun ana farfajiyar hisabi. Sai a ce musu aina turi ai ila ai aina turidun, ina za ku? Sai su ce aljanna, za mu tafi aljanna. Sai su ce ba za ku zauna ku jira a yi hisabi ba? Ba za ku yi haƙuri ku bari sai an gama hisabi ba, ku ji result naku ko kun cancanta? Suka ce ai mun riga da mun yi haƙuri a duniya, ba za kuma mu sake yin haƙuri a gidan lahira ba. Kaga no more sabr again ko? No more sabr sabr.
Ba kuma haƙuri, ba za mu sake maimaita haƙuri ba. Sai Allah Ta'ala sai ya ce, a'a, ku ƙyale su, waɗannan bayina ne, su ba za na karɓi hakurinsu, su kuwa dama sakamakonsu ba tare da hisabi ba ake musu. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaga hisab a nan sai ya ɗauki ma'anar hisab na resurrection, wato hisab, hisabi na wato hisabi na lahira. Su kwata-kwata ba a musu hisabi, haka za shiga aljanna. Mai azumi ba a masa hisabi, zai shiga aljanna. Allah ya sa ni da kai da mu da ku da su duka muna daga cikin wanda za mu shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Na huɗu, lissa'imina farhatan, masu azumi suna da farin ciki har guda biyu, farin ciki ɗaya a duniya, ɗaya kuma a lahira. Kamar yadda in kuka ga junna ya zame junna kala biyu, junna ɗaya a duniya, ɗaya kuma a lahira. To ɗan adam da ya yi azumi, Allah zai ba shi farin ciki sau biyu a rayuwarsa. Farhatun inda fitrihi, lokaci da zai yi buɗe baki zai farin ciki. Wa farhatun inda liqa'i rabbihi, farin ciki na biyu lokacin da zai haɗu da ubangijinsa gobe kiyama. Idan ya ga lada da aka dumbuzo aka bashi, sai ce ina ma da gaba ɗayan rayuwarsa azumi yake yi. Lissa'imi farhatan yafrahuhuma, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Ja'alana Allahu minas sa'imin. Na biyar, khulufu fami sa'im atyabu inda Allahi min rihil misk. Wari wannan bad odo da yake fitowa daga bakin mai azumi, abin da ake ce halitosis, wannan bad odo da yake fitowa daga bakin mai azumi, atyabu inda Allah, ya fi daɗi a gurin Allah min rihil misk, sama da kanshin turare na almisk. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin littafin Imamul Bukhari da Muslim da kuma cikin littafin Musnad na Imami Ahmad rahmatullahi alaihi wa alal jami'. Haka nar Imam Ibnu Kasir Imaduddin ya kawo a ƙarƙashin ayoyi da Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa wa'adna Musa 40 laila, wannan a ƙarƙashin wannan ya kawo athar da suke magana a ƙarƙashin haka. A kamshin bakin mai azumi, ko mu ce warin bakin mai azumi, ya fi turaren miski daɗi a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na shida, azumi da ƙur'ani suna ceton bawa da ya bauta wa Allah ta hanyar azumi a gobe kiyama. As-siyamu wal qur'anu yashfi'ani lil abdi yawm al qiyama, yashfi'ani lil abdi yawm al qiyama. Da Qur'ani da azumi suna ceton bawa gobe kiyama. Azumi zai ce, ai rab, mana'atuhu ta'am bin nahar, ya Allah, na hana shi abinci da yini. Qur'ani ya ce, ai rab, mana'atuhu nauma bil layl, ya Allah, na hana shi baccinsa da daddare kuma ya mini biyayya, don haka fashaffi'ina, ya Allah, ka ba mu cetonsa. Sai Allah ya ce, to ku cece shi. Sai Qur'ani da azumi sai su ceci bawa daga narkon azaba zuwa dausayi na ni'ima da kuma rabauta. Ubangiji Ta'ala ya sa muna daga cikinsu. Na bakwai, asiyamu ya kunu kaffara, azumi yana kasancewa kaffara akan wasu laifuffuka da ɗan adam yake aikatawa. A babin buga misali, idan mutum ya je aikin haji, akwai abin da ake ce hadaya, sai mutum bai samu hadaya ba, to Kur'ani ya ce in sai ya yi azumi, azumin nan sai ya zame wato kafara ga rashin hadaya da bai yi ba. Mun gane ko? Alhajju, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya wajabta aikin haji. Ba ni so in dinga kawo nusus din, in muka koma Suratul Bakara ma samu wannan. Ina fatar mun gane, saboda na ina jin lokaci na mini barazana.
Na biyu, misali, azumi kafara ne ga wanda ya kisan kai amma ba da gangan ba. Qatul khata, man qatala nafsan khata'a, wanda ya kashe rai bisa kuskure ba ganganci ba. Qur'ani ya ce wa man qatala, wa man yaqtul mu'minan muta'ammida, kaga muta'ammid a can, a can kuma wa man yaqtul mu'minan khata'a fame fatahriru raqaba, sai aka kawo faman lam yajid fa fasiyamu shahraini mutatabi'ain, kaga azumi mutatabi'ai, watanni 2 a jere, in irgawa ne kwana 60, idan kuma kallon wata ne to watanni 2 a jere, ko da sun kasance kwana 29 tara. Yarhamukallah. Kamar haka Kur'ani ya faɗa mana azumi kafara ne ga wanda ya rantse rantsuwa, ya rantse akan wata mas'ala zai yi sai bai yi ba, to sai ya yi azumi, fasiyamu salasatu ayyam, sai ya yi azumin kwanaki 3. Allah ya ce zalika kaffaratu aymanikum iza halaftum wahfazu aymanakum. Saboda haka rantsuwa, idan mutum ya rantse, azumi kafara ne a gare shi. Kamar haka idan mutum yana haram, idan mutum yana haram Makka, sai ya farauci wani abin farauta, sai kuma ya dace bayi da kuɗi da zai biya wannan abin da wato ya kashin, to sai ya yi azumi. Allah ta'ala ya ce au adlu zalika siyaman liyazuka wa bala amrihi. Don haka sai ya yi azumi, azumi guda ɗaya. Hakanar wanda ya kwatanta matarsa da ɗayar mateku 19 da Kur'ani ya haramta ko sunna ta haramta mana wato mu aure su, bakwai sun haramtu da nasaba da dangantaka, wanda Kur'ani ya ambata mana hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa har zuwa ƙarshen wannan aya, sura ta 4 aya ta 23. Da kuma akwai bakwai da aka haramta shi da rada'a. Rada'a shine shayaswa. Idan mace ta shayar da kai, ba za ka aure ta ba, ba za ka auri mamanta ba, ba za ka auri ‘yarta ba. Mun samu mata uku. Ba za ka auri kanwanta ba, ba za ka auri addarta ba. Mun gane ko? Sanar a ba za ka auri ‘yarta ba, ‘yar uwarka kenan ta shayaswa. Da haka da haka Annabi ya ce yuhramu minan rada'a ma yuhramu minan nasab. Ana haramtawa daga shayaswa zuwa daga abinda nasaba take yake haramtawa. Sai kuma akwai mata biyar da suka haramtu bil musahara. Al musahara, surkuntaka. Surkuntaka na haramta wasu mata. Kaga ga bakwai ga bakwai, 13, ga kuma nawa? Ga biyar, sun zama nawa? 18. Ga kuma yafendo ko goggo. Haɗa tsakanin mace da goggonta a sunna ya tabbata, kaga 19. Ina fatar mun gane. Waɗannan su ne wadda nassi ya ambata sun haramtu. Akwai kuma waɗanda suka haramtu da wasu asbab waɗanda suke na daban, kamar matan mutum ta haramtu ne saboda tana da auren wani a kanta. Kamar mata da take ɗauke da ciwon kanjamau ta haramtu gare ka saboda kai kana da lafiya, ita kuwa tana da cuta. Wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Ina fatar mun gane. Kamar kuwa wadda take kafura, kai kuwa kana musulmi, kaga wannan ikhtilafu din shine ya haramta ta. Mun gane wannan? Akwai batun da ba babin aure muke ba. So idan mace kai mata zihari kace anti alayya ka zahari ummi, ke idan wani abu na aure ya haɗa ni da ke kamar da mamana na yi, Allah ya sauke. In mutum ya faɗa wa matansa wannan, to tabbas matan nan ta haramtu gare shi, sai ya bi ɗayar hanyoyi guda uku.
Hanya na farko, ya ‘yanta kuyanga idan yana da ita. In bayi da ita, sai ya ciyar da miskinai 60. In babu fa, sai ya azumi shaharaini mutatabi'aini min kabli an yatamassa. Jama'a, mun gane? Sai ya azumi watanni 2 a jere. Wannan shine zihari. Kaga azumi ya zame kafara wa wanda ya laifin zihari, kamar yadda ya zame kafara ga wanda ya yi farauta ba a cikin haram, kamar kuma yadda ya zame kafara ga wanda wato ya yi kisan kai ba da gangan ba, kamar yadda ya zame kafara ga wanda ya yi rantsuwa, kamar kuma yadda ya zame kafara ga wanda bayi da hadaya. Har yanzu azumi kafara ne akan wasu laifuffuka da mutum yake aikatawa wa matansa ko wa 'ya'yansa ko wa makwabtansa, bai san ya aikata su ba. Akwai wannan, haka ne? Ka yi wa matanka wani abu baka san ka yi ba, amma ita ranta ya ɓaci, amma don kai kabir ne, kai babba ne a kanta, ba za ta iya bayyana maka ba, ko kuma don maslahar rayuwa. Yaronka ka danne shi, kai karan kanka baka san cewa ka danne shi ba, kuma hakkinsa ne a matsayinka na uba ka masa abu kaza, sai ka kika yi. Na'am, yaron sai ya yafe, ko kuma sai yaron ya riƙe wannan abun, ya ji ba daɗi, amma kuma ba zai iya gaya maka ba tun da kai babansa ne. Makwabcinka watakila an waso kanzo daga gidanka, ko ruwan lambatu ya ɓata, wannan ya taɓa ran makwabcinka amma bai gaya maka ba, ko wani abu makamancin haka ya ji daga gare ka wanda yake bayi da daɗi, amma bai iya ya bayyana maka ba, kai kuma baka san ka mishi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah da azumi da sadaka suna kankare waɗannan. Yukaffiru hasiyamu was-salatu was-sadaqa. Kaga azumi ya shiga kafara ne, fitnatu rajul fi ahlihi wa malihi wa jarihi, kamar yadda hadisin ya faɗa. Na takwas, azumi an ware wa masu azumi ƙofa su kutum da guda a lahira, a gidar aljanna daga kofofi guda takwas. Don Ƙur'ani ya ce aljanna tana da kofofi guda takwas, kamar yadda wuta yake da ƙofa guda bakwai. Laha sab'ata abuwa. To daga cikin kofofin aljanna akwai kofan masu azumi, shine Arrayyan. Arrayyan khasun lissa'imin, ƙofa ne keɓance da aka yi sai masu azumi kawai suke shiga. Annabi ya ce iza dakhalu lam yadkhul minhu ahad ghayruhum, fa idza dakhalu ughliq. Idan aka suka shiga sai a kulle kofan, ba za a sake barin mai sadaka, mai ziyara, mai kaza ya shiga ba. Wannan kofan masu azumi ne kadai za su shiga ta wannan kofan. Ja'alana Allahu minas sa'imina. Gabar magana ta ta uku, ‘yan uwana, falalan watan Ramadana. Yanzu wannan duka da muka faɗa falalan azumi ne ɗungurungum. Ka ɗauka azumin na nafila ko azumin na farilla, amma kar ka manta bishiya ba ta taɓa yin reshe ba sai tana da jijiya. To don haka duk wanda ya wulakantar da farilla don ya gyara nafilansa, ba za ta yi amfani ba. Jama'a, mun gane? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Allah da kansa ya faɗa masa, ya ce wa ma ya zalu abdi ya taƙarrabu ilayya, bawana ba zai gushe ba yana neman kusaci a gare ni, yana aikata min maftarattuhu alai, sama da ya aikata min maftarattuhu alai, abin da na farlanta masa akan shi. Wala yazal yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Idan yana aikata farilla, to sa'annar kuma sai ya kiyaye yana yin nafilfili, To ba zai gushe ba har in so shi. Fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu alladhi yabtish, har zuwa ƙarshen wannan hadisi. Jama'a, mun gane ko? To falalan watan Ramadana shi ma a gurgujin, watan Ramadana wata ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bulbula masa, aka kamfato wasu falalola waɗanda ba za su iya irguwa da 'yan yasu ba, Allah ya zuba mana a cikin wannan wata ɗin, kuma gara ɓasa ne a gare mu musulmi. Mu kalli waɗannan falalan da Allah ya yi wa watan Ramadana, wadda saurar watannin ba lallai ne suna da shi gaba ɗaya ba. Daga cikin falalar azumin daga cikin falalar watan Ramadana, annahu shaharul Qur'an, wata ne na Alkur'ani mai girma. A cikin watan Allah ya saukar da Alkur'ani. Ka dubi Alkur'ani, alkhairin musulmai ne a duniyansu da kabari da kuma gobe alkiyama. Duk alkhairi da ɗan adam yake nema, idan ya kalli Alkur'ani ya gama samu. Wadda Kur'ani a cikin shi akwai labarin waɗanda suka gabace mu, akwai labarin mu da yanzu muke rayuwa, akwai labarin wanda za su zo bayan mu. Kur'ani ne kaɗai littafi da ya bayar da irin wannan labarin, kuma ya zame asdakul wato hadis, mafi gaskiyar labari. Kur'ani ne a cikin shi za ka samu hukunci, a cikin shi za ka samu waraka, a cikin shi za ka samu falala, a cikin shi za a maka gargaɗi, a cikin shi za a kwaɗaitar da kai, a cikin shi za a tsoratar da kai. Allah, mun gode maka da ka samu daga cikin al'umma da suke da Alkur'ani. Karanta Alkur'ani a cikin watan Ramadana ba daidai yake da karanta Alkur'ani a saurar watannin ba. A saurar watanni idan ka karanta Alkur'ani, kowane harafi ɗaya lada 10 ake baka. Inda za ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, approximately za a baka lada 190, saboda akwai harufa 19 a bismillah. Jama'a, mun gane? To ya a Ramadana fa, shi ko daga lada 700 ake farawa ila adafin kasira. Harafi ɗaya lada 700 ake bayarwa. Shi yasa Imamu Malik bin Anas bin Amir bin Malik rahimahullahu ta'ala, wanda aka haife shi hijira na da shekara 93, ya rasu 179, Imamu Darul Hijira, idan Ramadana ya zo rufe dukkan littattafai yake yi, sai ya koma karatun Alkur'ani mai girma. Haka Muslim bin Maslama Alqa'nabi, shi ma karan almajirin Imam Malik ne. Haka Imamu Shafi'i rahmatullah, haka Imamu Auza'i rahmatullahi alaihim wa anil salaf jami'an. In za ka bibi magabata a Ramadana, tarewa suke yi su koma karatun Alkur'ani mai girma. Ka dubi tarihi, ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da mala'ika Jibril, ai a Ramadan suke mudarasa na Alkur'an. Kana yudarisuhul Qur'an fi Ramadan. Na biyu daga cikin falalar Ramadana akwai tasfidu shayatin. Shaidanu gaba ɗaya na ɗaɗɗaure su a kaca. Dukkan shaidanu, aljani, miyagun aljani masu ziga ka ka je ka yi ɓarna, to a lokacin za a Ɗaɗɗaure su a sarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa mana. To sai ka tambaya, me yasa to tunda shaidanu a ɗaure suke, me yasa zaka ga wani ya je ya yi sabo a Ramadana? A'a, ai annafsu, Allah ya ba mu labari ko ba shaidan akwai annafsu. Haka ne? Innan nafsa la ammaratun bisu. Ammara siga ce mubalaga na amir. Mun gane ko? Innan nafsa la ammara, zuciya, ran mutum kullum umurtanka take da sabon Allah. To ka ai ina ga ya ishe mu psychologically haka kawai sai kaga mutum ya kwanta a ɗakinsa haka, in ma fa zuciyarsa bai ta umurce shi je ya sabon ba, sai kaga zuciyarsa ta rasa abun da za ta tuna masa na alkhairi sai sharri. Ya kalli kamar wannan ɗakin da aka yi sai ce, oh, yanzu ina zaunin nan ɗakin ɗin nan in ya rubzofa. Tsakani da Allah sai ka rasa wai me ran ɗan adam yake, sai gaya masa sharri. Allah ya samu dace. Na uku, ighlaqu abawabin niran. A watan Ramadana kofofin jahannama guda bakwai gaba ɗaya kulle su ake yi. Wa fathu abawabil jinan, kuma a lokacin ne ake buɗe kofofin aljanna guda takwas. Sai a sa mala'ika sai ce, ya baghi alkhair, ya masu neman alkhairi, aqbil, ka fiskanto alkhairi gaba gadi, ka naɗe kafar wandonka, ka yi himma, ka nemi alkhairai. Wa ya baghi sharri aqsir, ya kai kuma mai neman sharri, takaita, ka kame, saboda wannan watan ba watan sharri ba ne. A watan Ramadana wata ne na aikin alkhairi. Na huɗu, al'umratu fihi kal hajji ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Inda Allah zai azurta ka kayi umra a watan Ramadana, to daidai Allah zai baka ladar wanda ya yi aikin haji tare da Annabi Muhammad. Annabi ya ce al'umratu fi Ramadana ta'adilu hajjin ma'i. A wani riwaya, wanda ya yi umura a watan Ramadana daidai yake da wanda ya yi aikin haji tare da ni a zamanina. Haba jama'a, ai kar ka ma ɗauko aikin haji ko umura a ce kawai kamar kana da wato daidai kake da wanda ya kalli Annabi ma kawai ai ya ishi lada. A ce yau ga ka ga Rasulullah kuna aikin haji tare, la ilaha illallah, wani irin daɗi ne ya fi shi? To aikin umura kawai a Ramadana, ba kawai ba fa, aikin umura a Ramadana daidai take da aikin haji tare da manzon Allah. Na biyar, addu'a fihi mustajab. Duk addu'a da mutum ya yi a Ramadana na alkhairi karɓaɓɓe ne, daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana. Gaba ɗayan Ramadana lokacin karɓar addu'a ne. Saboda haka sai mu yawaita. Ku dubi da Allah ta'ala ya koro magana akan azumi, kutiba alaikumus ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, aka gangaro shaharu Ramadana, aka gangaro uhilla lakum, aka gangaro sai aka ce me? Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da an. Me kawo ayar tsakanin ayoyin Ramadana? Don a nuna maka watan Ramadana wata ne na addu'a, wata ne na karɓar addu'a. Ga hadisi a cikin Sunan Abi Dawud da ma littattafai kamar Ibnu Majah da sauransu. In kuka dubi Sifatu Saum za ku ga wannan hadisi ne. Na shida, alqiyamu fihi yughfaru dhunub, yughfaru bihi dhunub. Sayuwa a cikin watan Ramadana, qiyamul layl, A watan Ramadana yana sa a shafe zunubanka gaba ɗaya. Annabi ya ce, man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya yi kiyamu Ramadan, za a gafarta masa zunubansa da ya gabatar gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu. Na bakwai, aljudu fihi, kyauta a watan Ramadana ba ƙaramin lada ne gare shi ba, ya fi kyaututtuka a cikin saurar watannin gaba ɗaya. Kyauta a cikin watan Ramadana ya fi kyauta a cikin watanni da ba Ramadana ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, wala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas fi Ramadan. Annabi ya fi kowa kyauta, amma a watan Ramadana kyautansa ajwad min rihil mursala. Annabi ya fi iska wato kyautar da abin da yake hannun shi. Iska ne dai za ka ga yanzu nan zai ɗauko maka alkhairai daga can ya kawo maka nan, haka ne? To Annabi yana yin kyauta sosai. Ana so a Ramadana ka dubi mutane waɗanda ba su da abinci, ka taimake su. Ka dubi mutane masu yin azumi, ka yi iftar, ka buɗe wato gwajar, wato inda za a ringa buɗe baki gurgudun abin da Allah ya hore maka. Wani a cikinmu yanzu zai iya ɗaukar nauyin kunu na kamu kowane Ramadan, kowane dare na Ramadana, kowane yammacin Ramadana na tsawon kwana 10. To kar ka yadda a barka a wannan garaɓasan. Ka je ka samu matarka a yi akamu, a yi kunu wanda ko mutum biyar ne za su yi buɗe baki da shi, a kawo inda mutane za su samu. Wani ko sai zai iya ɗaukawa na Ramadanan gaba ɗaya, ko na kwana 10 ko kwana 5. Ka yi ƙoƙari ka ɗauka, kai ko na rana ɗaya za ka ɗauka, wanda mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar za su yi buɗe baki da shi ko fiye da haka. Wani zai iya ɗaukan saya wa mutane kayan marmari kamar wato dabino ko lemu ko kankana ko abarba ko ayaba, daga cikin fruits zai iya saya wa mutane na kwana 5 ko makamancin haka. Karka yadda a barka a wannan ladan. Annabi ya ce, man fattara sa'iman, wanda ya buɗe bakin, wanda mai azumi ya yi buɗe baki da abincinsa, za a ba shi lada kamar ladar azumin, kamar ladar wanda ya yi azumin wannan rana ɗin, ba tare da shi an rage masa lada ba, kai kuma ba tare da an ɗauka a naka ba. Idan da za ka yi wa mutum biyar buɗe baki a rana guda, sai a baka, sai ka tashi a gobe kiyama kana da azumin mutum shida rana. Gana ka gana mutum biyar da kai musu buɗe baki. Shi yasa za ka ga wani Ramadan biyar kawai ya yi a rayuwansa, amma sai ya tashi da Ramadan da ladar masu azumi na watanni 100 a cikin mizaninsa. Ta wane hanya ake samu? Ta wannan hanyar ne. Iftar. Na takwas daga cikin falalan watan Ramadana shine barin sabo a cikin Ramadana. Ka ga ga damar sabo, za ka iya sabawan ba tare da an ganka ba, ba tare da an san kayi ba, sai ka ce, Allah, na bari, ba zan yi ba saboda darajar watan nan da kuma ganin girmanka, ya Allah, na bari. To lada da Allah zai baka ba ƙaramin lada ba ne, ladan baya misaltuwa. A Wai ka fahimta, ba wai aikata abin da ke wajibi kawai ne ake samun lada a Ramadan ba, har barin haramtattun ababe shi ma lada Allah ta'ala yake bayaswa. Ka kalli ga inda za ka iya yin gulma, sai ka ce Allah na bari, ba zan yi wannan gulman ba. Wallahi sai a dumbuzi ladar ibada na wasu shekarun sai a baka saboda barin laifi ɗaya da ka yi. Allah ta'ala ya iyar da mu. An tambayi Shehul Islam Ahmad Ibnu Abdulsalam Ibnu Abdulhalim Ibnu Taimiyya Al-Harrani Ad-Dimashqi Abil Abbas rahmatullahi alaihi. An tambaye shi da yin da aikin lada da kuma barin sabo wanne ya fi? Ya ce barin sabo ya fi kan aikin lada. Jama'a mun fahimta? Kuma in ka sa la'akari za ka ga ai aikin lada bai cika ba mutum wahala ba kamar barin sabo. Ko ba haka ba ne? Barin sabo ya fi wahala kan aikin lada. Yau gashi nan ka je ofis, an kawo wani budget 10,000 ne zai yi wannan aikin, kawai zero ɗaya za ka kara ya zamanto 100,000. Sai ka gani, sai ka tuna Allah yana ganinka, sai ka ce wallahi na bari. Jama'a yaya? Waye zai iya nan? Ka gani hannu a kasa. Inda za ka iya kallo ga mace nan, ga ka ga ita, daga kai sai ita a ɗaki, kuma kyakkyawa zankaɗa ziya kin wanda ya rasa. Ta iya yiwa ma ka yi shekaru aru-aru kana binta, ba ta amince maka ba, lokaci guda kawai sai ga ta bagas a gabanka, sai ka ce inni akhafullah. Abun yana da wahala. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ta'ala ya ba da labarinsa, amma ba aikin da ya yin ba, a'a, barin sabo da ya yi. Matan nan da ta ce masa haita laka ko hi'ita laka ko haitu laka ko hi'ita laka, kamar yadda yake a kira'at, da ta ce masa haita laka ko haitu laka, a wannan lokacin me ya ce mata? Ma'azallah, ma'azallah, innahu rabbi ko rabbiya ahsana maswayi innahu la yuhibbul. A wannan lokaci din Ibnu Taymiyya ya ce wannan aiki da Annabi Yusuf alaihi salam yayi ya fi wani ibadu na nafilfili, saboda tarkul ma'asi ashad fi kalbil insan min fi'ilil mahmudat, ko kamar yadda ya ce aikata barin sabo ya fi wahala akan aikata ayyuka na lada. Na tara, na kusa da ƙarshe, a cikin Ramadana ne wata dare guda ɗaya da ibada guda ɗaya a cikin daren yake daidai da ibada a cikin shekaru 84 da wata 4 da kwanaki 11 ko 13 ko kwana 10 ko kwana 7, gurgudun yadda aka irga watanni. Jama'a muna ganewa? So ibada a cikin waɗannan kwanakin, a cikin wannan daren, ya fi ibada a cikin shekaru 84 da wata 4 ko da wata 3, afwan. Shine alfu shaharin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Ibada a cikin daren Lailatul Qadr ya fi ibada a cikin watanni 1000.
Wannan daren a cikin Ramadana yake. Kaga wannan kadai a ce shine kadai ma falalar Ramadana, ai Ramadana ya fi kowane wata. Na 10, a cikin watan Ramadana an mustahabbantar da wani ibada wadda wannan ibadan yana kankare wa mutum kurakurensa kuma yana girmama masa ladansa, shine i'tikafi. Ibada ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi recommending ɗin shi a cikin Alkur'ani kuma ya yaba wa masu yi. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. A cikin wannan wata mai alfarma, a cikin shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake ‘yanta bayi. A kowane dare na Ramadana Allah yana ‘yanta bayi kamar 20,000 da a cikin wannan kowane dare. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna lillahi fi kulli lailatin min Ramadana utaqa. Allah yana da utaqa, wasu bayi da ake ‘yantawa a cikin wannan dare, a cikin dararen Ramadana. Idan aka je ƙarshen watan Ramadana, sai Allah ya haɗa adadin waɗanda ya ‘yanta a baya, sai a ninninka, sai Allah ya ‘yanta adadin a ranar dare na ƙarshe na Ramadana. Allah ka samu muna daga cikin bayinka da za a ‘yanta su a cikin watan Ramadana. A ‘yan uwa, ba zai yiwu ba in karasa duk abin da na shirya zan faɗa muku, kuma ga lokaci ina ga yana mana barazana. Don haka insha Allah wa bihazal qadr kifaya. Aqulu ma qultu wa sami'tum wa as'alu Allah al-afwa wal afiyata wat tawfiqa was sadada, innahu waliyyu zalika wal qadir alayh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa, kafin nan mu yi addu'a, akwai sanarwa. Ina gurin da na yi tafiya don na je karatu na kusan na je sati guda ba. Ko da yake jiya wasu sun kira suna cewa wai sun ji kamar na yi wata ɗaya a waje. An saba gani na ne kullum, to shi yasa muka ɗan fita gefe don mu je mu ɗan huta. Kuma ina je daga ka gani ma ka san na canza, saboda babu waɗannan commitment da yawa. So Dr. Hassan ya dama mun nemi akwai program da zai gabatar wa ɗalibai insha Allah ta'ala, amma bai keɓanci ɗalibai ba gaba ɗaya, dukkan mutane za su iya halarta. Wadda za ya ba da lokaci insha Allah ta'ala Litinin ɗin nan zai zo daga garin shi insha Allah ta'ala, zai gabatar mana karatu kafin magariba insha Allah, daga ƙarfe 4 kenan bayan la'asar har zuwa magariba insha Allah ta'ala. So muna gayyata da babban murya kafin nar mu fitar da invitation, dukkan wanda yake da fursa a ranar Litinin insha Allah ta'ala ana gayyatansa wannan karatu din, kuma muna tsammani a wannan masallacin za a gabatar insha Allah ta'ala. Na'am. To Allah sa na sani.
Yi bayani akan mutum da ya yi rantsuwa da matan shi
Zihari.
Ya yi zihari.
Na'am.
Ya mutumin da zai kamar misali ana bin sa bashi, ya yi sai ya.